إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi ne, daren 24 ga watan Jimadal Akhira, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 6 ga watan 1 shekara ta 2014 da 24. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 915 cikin jeren giyar karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa a garin Zaria domin da awarsa. Da fatan Allah ida nufi ya shige mana gaba ya sa mu ƙare lafiya. A makon da gabata mun karkare karatu ne cikin Kitabu a Hadithil Anbiya, a inda muka gama kanci hadisan da malaika a wannan babi. A shi kuma al'adar Ibn Hajar wanda muka bi bin sharhinsa, in ya zo ƙarshen babi yakan faɗi adadin hadisai da sauran asarai da wanda Bukhari da Muslim suka yi ittifaki da inda kowa ya rawaito hadisin da wani bai rawaito ba, da dai sauran ihsa'iyat keke da keke hadisan babun. To ba za mu kanta, wanda ke so sai je duba ciki insha Allah ta'ala. Akalla da cikin hadisul anbiya mun karanta hadisai da ba su gaza hadisi 200 ba da kusan tara a wannan babi din. Allah samu na don haka kai tsaye za mu shiga, mai san wancan zai je duba. Za mu shiga cikin sabon littafi ne inda malam ce Bismillahir rahmanir rahim, kitabul manaqib. Haka dai zuwa na kowa ko Bismillahir rahmanir rahim, kitabul manaqib, wato da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wato wannan littafi zai mana bayani na manaqib. Manaqib jam'i na mene? Manqiba. Manqiba jam'i sai manaqib. Manqiba shine kuma wasu siffofi na ɗaukaka da daraja da mutum ke da su. Ina fatan fahimta. Wasu siffofi da darajoji da wanda mutum ke da su a ce manqiba ko a ce manaqib. Idan mutum wata bajinta haka, misali wa irin abin da abu tafiyar da Abubakar da manzan Allah a hijira, sai a ce wannan manqiba ce, wata daraja ce da yake da ita. Ina fata kun fahimta. To irin wannan siffofi da wannan su ake ce da su manaqib. Wannan babun shi zai tattara mana bayani insha Allah ta'ala. Amma kafin farkon karatun, Imamu Ibn Hajar ya dan tattauna matsaloli, bari mu karanta a cikin littafin nasa. Ya ce qauluhu Bismillahir rahmanir rahim, babul manaqibi. To kaji abin da ce babu. Mu kuma a nan nuskar da take hannuna gaba mafi yau kitabul manaqib. A cikin kwakwan da nashi ya ce babul manaqib. To kaga ya zo da kitabul manaqib. Sai ce kaza fil usuli, ya ce wannan haka yake a cikin usul na wannan nuskoki na littafin Bukhari, allati waqaftu alaiha min kitabil Bukhari, Wanda hannuna kai kansu a cikin littafin Bukhari. Wa dhakara sahibul atraf wa dhakara wa kadha fi ba'd shuruh, kuma haka mai atraf ya faɗa. Wanne ne na ji mai Mizzi yake nufi a nan wajen? Shi ma haka ya faɗa cewa babul manaqib ba kitab ba. Yace kaza fi ba'd shuruh, haka nan cikin wasu sharhohi da malamai suka littafin. Kun san Bukhari daga cikin littafin da Allah azurta shi masu sharhi burjik a duniya, wasu ka san su, masu baka san su ba. Ina fatan fahimta. Sai ce annahu qala, cikin malama sai suka ce kitabul manaqib, ya zo da kitabul manaqib. Kun fahimta? Ce wa kaza fi ba da su annahu qala, a cikin wasu sharhohin an samu wanda ya ce kitabul manaqib. Fa alal awwali, idan mun ɗauki mafarko wanda suka ce babul manaqib, ban suka ce kitabul manaqib ba, huwa min jumlati kitabi ahadithul anbiya, sai zama kenan wannan babukan da mu karanta shi ma yana cikin kitabu ahadithul anbiya ne. Kenan wannan babi ne a cikin kitab din. Kun fahimci abu? Kun san suka ce kitab, ai kitabul Bukhari muke kanta. A kitabu Bukhari kan ce kitabu kaza, kitabu kaza, wato matattarar bayanai wanda a cikinsa akwai kuma mene, fasali fasali, akwai babi babi. To in ya zama a sauran nuskoki shi da mana ke ishara a kansu babu menene, babul manaqib. Ina fatan fahimta. To sai zama a wannan ashe ba wato ma'ana cika makon ƙarshen wancan ne na kitab al-hadis anbiya. In kuma za mu kula da kyau, nature na kitabu a hadis anbiya, kaga ya fara tun daga kan Annabi Adam, Idrisa, waye, har aka zo Annabi Isa. Sannan aka zo kuma ba Annabi Isa aka yi bayani kan Banu Isra'ila, inda su muka gama karatu a kansu. To sai waye rige kenan? Sai ne shiga maki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai zama ya cike kitabu hadis anbiya ne da mene? Da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya zo akan babun kenan. Sai ya ce wa ala thani, idan kuma mun ɗauka akan na biyu inda ya ce wanda suka ce kitabul manaqib, sai ya ce huwa kitabun mustaqillun, sai zama wata matattarar bayani mai zaman kansa, ba ɓangare ne na wancan kitabu a hadis anbiya ba. A nan sai ce wal awwalu aula, to na farkon kuma shi fa dacewa da arinjayar, in ci shi Ibn Hajar kenan. Ma'ana sai zama babu ahadisul anbiya kenan. Fa innahu yadhharu min tasarrufihi annahu qasada bi siyaqi tarjamatin nabawiyya, domin in ka kula da kyau a yadda Bukhari ya bibi abuwan, zai nuna maka abin da yake nufi shine kawo tarjama da tarihi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bi an yajma'a fihi umuran nabi sallallahu alaihi wasallama min al-mabda ila al-muntaha, ta yadda ya haɗa al'amuran manzon Allah sallallahu alaihi tun daga farkon rayuwa har ƙarshen rayuwa. Don haka sai ce fa ba da abi muqaddimatiha, sai fara da muqaddima na ita rayuwar Annabi Muhammad din sallallahu alaihi wasallama, min zikri ma ya ta'allaqu bin nasabi sharif, ta wajen ambatan abin da ke da alaka da dangantaka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wace dangantaka ce mai daraja. Dan shi za mu ji mun fara inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban, aka zo aka ce yana ga cin kabilan Mudarawa da sauransu. Ina fata kun fahimci abin. To shine sai ya ce sai Bukhari ya fara da mene? Abin da ke bayani ga dangantaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba sai mun daɗe, za mu yi bayani akan dangantaka insha Allah. Fa zakara ashiya'an tata'allaqu bil ansab, kuma ya ambaci abubuwan suke da alaka da nasaba. Wa min thamma zakara umuran, daga nan ne ambaci al'amura ta ta'allaqu bil qaba'il, wanda su kuma suna da alaka da sauran ƙabilu na duniya. Summa nahyu an da'awal jahiliya, sannan ya ambaci bayanai na hani kuma da yin da'awa irin ta jahiliya. Asali galiban an ce da'awa ta jahiliya suna nufin irin kukan mutuwa kenan, amma akan ce da'awa ta jahiliya shine alfahari da iyaye da kakanni, mu ne yan gidan suwa ne, ba ta da aikin alkhairi ka kuma kana alfahari da iyaye. To wannan din wanda yake nufi kenan. Li'anna mu'zama fakhrihim kana bil ansabi, don mafi yawan alfaharin su Larabawa ya ganin ce dangan wato ya danganta da iyaye ne, dangantaka. Summa zakara sifatan nabi sallallahu alaihi wasallam wa shama'ilahu, Sannan ya ambaci siffofin manzon Allah sallama da kuma halayensa, wa mu'jizati, da mu'jizarsa, wastadara minha fada'il ashabihi, sannan kuma ya kwararo falaloli na sabon manzon Allah sallama wanda duka suna cikin tarihin annabin ne. Summa atba'aha bi ahwalihi qabla al-hijra, sannan ya biyo baya da halayen annabi sallallahu alaihi kafin ya hijira, wa ma jara lahu Makka, da abin da ya gudana a gare shi a garin Makka. Fa zakara al-mab'atha, ya ambaci yadda aka fara wahayi, summa islam sahaba, sannan musuluntar sahabbai, wa hajar Habasha, da kuma hijira da aka yi zuwa Habasha, wal mi'raja, da zuwa mi'raji, wa wufudul ansar, da tawaga ta Ansarawa, wal hijrati ila Madina, da hijira zuwa garin Madina. Sun masaqal magazi, bayan ya gama wannan kuma sai ya kawo kuma yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi ala tartibiha indahu inda al-wafat, thumma al-wafat, a bisa tartibin yadda take a wajen shi, daga Badar sai wane, Badar sugura, kubra, wane ne haka, sannan kuma ya kawo rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hadha akhiru hadha al-babi, ce wannan shine ƙarshen wannan babi. Wa huwa jumlatu tarajimil anbiya'i, shine jumlar tarjama na sauran annabawan Allah. Sai ce wa khatamaha bi khatimil anbiya, sai cike wannan babi da cikamakin annabawa. Jama'a, ina fata kun fahimci wannan abun. To wannan shine abin da malam yake ishara. To ko da an ɗauka a ce Kitabu Almanaqib ɗin ne, an ware babi ne, ba zai nesa daga wannan ma'ana ba ita ma. Ina fatan fahimci wannan abun. Imam Bukhari ya gama tarjama ta sauran annabawa, to sai warewa khatimul anbiya wa sayyiduhum babi na musamman, ana littafi na musamman da ya ƙara fito darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ja kuma ci abun ko duk da shi aini bai da wannan tsarin ba, amma dai shi ma na da dalilin da ya kawo nashi a cikin nashi Umdatul Qari. Wallahu musta'an. To Imam Bukhari ce babu qaulillahi ta'ala, babun zai mana bayani faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Allah yake kira mu mutane gaba ɗaya, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mu mun halicce ku daga ɗa namiji da ‘ya ta mace. Don daga an halitta daga ɗa namiji ne daga ‘ya mace. Kaga dokta, wannan raddi ne ƙara kan Darwinism ko? Haka ne ko dokta? Kun san wani theory da ake shi a biology ne ko? Darwin theory ko Darwinism theory ne ko wane ne, wanda ke cewa wai asali ma ɗan adam ai ba yadda kake ba haka ke ɗan adam ba. Jiya dokta ke gaba na wai suna cewa wai daga wata ƙwaya ce, da ba muke ƙwaya ba, sannan aka ringa cancanzawa har aka zama kaman birai. Wai suka ce wai duk mutane da birai ne, ko ba haka suka ce ba? Eh, kun samu sa Darwin, shi ba bai hude wannan Darwin din. To abin da yasa yake wannan da aure dage yana yi shine saboda an taba bai da kakannin shi birai, sun wa Allah laifi, Allah ce kunu qiradatan khasi'ina. Shine ke so ma duk sai mun zama baran ko? To ƙarya yake. Ilimin kimiyya ba shi kaɗai ya ba, a ilimin kimiyyar ma an ƙayyata shi. Akwai wani malami, Professor Harun Yahaya. Harun Yahaya, ku je ku yi googling ɗin shi, duk wannan scientifically ya biyar defeating ɗin shi Sir Darwin ɗin ma a ciki. Muna littafan duka suna nan a makarantar library ɗinmu. Scientifically ya ringa biya ce a kaza da ka ce gashi gashi, ai kaza ya haka, ringa biyan gawar duk wannan shubuhin da shi Darwin ya kawo a cikin littafin nasa, sai dai masa kaca kaca, yana kunya, yana reference da Qur'ani da hadisi da kuma ilimin kimiyya din. Sannan ya rubuce rubuce da yawa a ilmomi na kimiyya a musulunce, Professor Harun Yahaya. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Shi sa duk wanda zai karatun boko yana buƙata ya karatun addini. Fihil gathu wathamin, a cikin boko akwai abin arziki, akwai kuma akwai mene kuma akwai tsiya kuma a ciki. Kamar da aka je kasuwa ne, in ka je kasuwa akwai arziki, akwai mene, akwai tsiya. In ka sani sai ka kauce tsiyar, sai ka ashi arzikin, ko ba haka ba? To haka al'amuran suke. Duk wanda zai je kamata ya koyi karatun addini mai zurfi, ko ringa yin tambayi ahlari wa yas'al ulama, ya ringa tambayar malamai akan wani abubuwa din. Balantana me yasa mu musulmi ba za mu tsantsara namu littafan a daidai irin aqida ta mu ta musulunci ba? Me yasa ba za mu yi haka ba?
Duk wani ɗan kimiyya da ka sani a duniya yau a musulmi akwai wanda irin shi ne ko ya fi shi. Duk wani mai kimiyya da kake ji, a ce sa Albert wane ne, sa wane ne, dukkansu. Albert wane ma mai furfur mai gashin nan? Einstein, Einstein, yawwa, da suwa Isaac Newton, ai shi ya gabata ko? Yawwa, to amma dukkan su da su duka irau'in nan muna da irinsu a musulunci. Me yasa ba za a yi ba? Kaman kukan da muka yi ta yi ne kwanaki, yan wana musulmi. Me yasa wai mu sai dai a yi ta faɗa a masallaci, a yi ta wa'azi, sai a yi ta tafiya abin? Wai mai matsalar mu da ba a gyarawa ne? Kullum muna faɗa ga hanyar gyara, sai ga kullum ana nan waje ɗaya. What is the problem? Me yasa wai karatun turancin nan, wai cikin ba wanda suka iya turancin nan ne? Ba wanda suka iya turanci da literature da grammar da phonics da waye da duk ɓangarorin turanci, ba wanda suka iya a cikinmu ne wai? Dan menene ba su zauna su rubuta mana turancin a bisa irin tsarin abin da ya dace da addininmu da ɗabi'armu ba? Me yasa ba za a yi haka ba? Me matsalar su? Yanzu sun iya turancin, sun ba turawan yanzu ba turawan suke rubuto mana littafan da za mu yi amfani da su a firamare da sakandare ba. Kun san da wannan magana ai. Daga na ke rubuto su? Daga ɓangaren Inyamurai ne da Yarabawa. Nan ne dinga littafin turanci ko ka same shi na biology, duk daga nan ake rubuto shi. Da haka ba bature ke kawowa ba, ce mai ce turawa ke kawowa. Su ɗin fa koyan yadda suka koya haka muka koya fa. Muna mutanen mu sun iya, su ma sun iya. Ya aka ya za mu bari sai su je su rubuta abin da ga gurɓata tarbiyya da hal ɗabi'un ƴaƴanmu da ƴaƴanmu a makarantu? Ba wani mai zuciya ne, ba wasu masu zuciya ne cikin 'yan boko? Wannan challenge to you ko 'yan boko. Ba wanda ba wani wasu masu zuciya ce kai bari mu zauna mu mai aikin nan saboda Allah ba, saboda tserar da addinin mu da kubatar da mutanen mu. Ina fata mun fahimci wannan abun. Wato har da jahilta addini, su abin suka ɗauka kawai ko ita boko ma ba ruwan musulunci da ita, ba ruwan addini, ba ta ruwanta da musulunci. Duniya kuma ta riga ta wuce wannan. Ba wannan shirme ne ma kake faɗa kawai. Manzon Allah ma ya tura an ji an koyi turanci da yaren kafirai saboda buƙatuwar da yake da shi a lokacin. Mu ma yanzu muna da buƙatuwa akan wannan abun yanzu, ilmomin nan. To ku kun je kun iya, me amfanin iyawa ku? Hana malamai suna cewa kaza ba daidai ba kaza, a'a, to zai ku ce to bari mu je mu zauna, malam me kaza kaza, su rubuta, ku rubuta, ku kawo malaman ku su duba su screen ɗin. Malaman akwai su yan boko su ma a zo a duba shi kenan. To shikenan, sai a sa campaign cewa to dukkan makarantun arewa da na kudu musulmai in sun yadda, ina fatan ba dan da wahala ma su yadda, ku ne ba ku da kishin kanku. Ina fatan fahimta. To in sun yadda shine gashi wannan littafin za a karantar pre-nursery, wannan shine nursery 1, wannan shine nursery 2, primary 1 half 5, JS, duka sai a ce shi za a karantar. Mu musulmi, sai sarki musulmi ce to mu wannan shine recommended book da za a karanta din, this is our recommendation. In aka zo biology shi ma mai wannan tsarkin. Amma me syllabus ɗin da ita hukumar ilimi ta tabbatar a bamu shi, sai mu rubuta miricin wannan abin da aka shirya a bisa tsarinmu. Kamar za ka je Lagos ne, wani ba sai hau jirgin sama ya je Lagos ba, wani kuma tafi ina a mota, wani kuma ta a jirgin ƙasa, wani kuma sai ya ce a ƙasa zai tafi shi ma, amma dai Lagos za shi. To ku gaya mana inda za a je, me ake so mami namu. Su can su rubuta a ringa yawo tsirara ma, duk abin da su rubuta su rubuta, amma mu namu yi abin nan. Shi wannan fata kun fahimci wannan abin. Amma har yanzu faɗi muke, faɗi ake, an yi, an yi. Haka ustazai ku tashi ku yi abin nan da ya kamata wallahi, domin ku ne kawai za ku yi abin nan. Ustazai ku tashi ku koyi abin nan gadan gadan. Kasala da bacci ba naku ba ne wallahi. Gayu da riƙe waya mai landan wallahi duk ba naku ba ne wallahi tallahi. Kuna da abin da za ku yi, ku ne aka kallo, ku ne wakilan musulmai. Allah ya buɗa muku abubuwa da yawa za ku iya yi. Boko nan ba wata tsiya ba ce za ta gagara. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ku tashi ku yi, sai ku zo ku yi wannan tsare-tsaren, kuma ku sanya ake tafiya a Najeriya, wace ce Najeriya, ku sanya ake a duniya, wace ce duniya a yau, sai ku yi tafiya da ita.
Ina fata kun fahimci wannan abin. To shi kaga wannan kafirin Darwin ko? To tun da ya rubuta, arnan ma ƴan uwan shi ba su yarda da shi ba. Haka ne ko? Tun a can suka fara caccakar shi. Ya ji babu daɗi. Wai ya so ne da juyar da tunanin mutane ya ƙaryata ayoyin Allah Maɗaukakin sarki. Allah cewa inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Mun halicce ku a mataki na biyu kenan, min dhakarin wa untha, daga ɗa namiji daga ƴa mace. Ba inda ake samun ɗa sai ta wannan hanyar, ɗa namiji da ƴa mace su haɗu, su za su ba da ɗa guda ɗaya fito duniya. Ba inda ɗa ke fito duniya sai an samu wannan abin. Ina fatan fahimta. Matakin farko dai Allah ya faɗa cewa ne ya kwaɓa annabi Adam da hannunsa, sannan ya busa masa rai. Yadda kaga shi mu muna girma ne a hankali, amma shi Adam gaba ɗaya a girman shi aka ji aka kwaɓa shi gaba ɗaya, aka hura masa rai. Ba wata ƙwaya bace ta zo tana manipulate, tana jujjuya ta zama haka. Abinda Allah ba mu labari kenan. Daga nan Allah ya tsaga ya halitta annabi Adam mata. To daga nan ba a sake ɗan Adam sai wannan, sai annabi Isa. Shi ma ba ƙwaya bace ta juya ta zama annabi Isa. Ina fatan fahimta. Shi ma menene? Kun fayakun ne shi ma. Shi ma mace ta haife shi. Yana fata kuma to wannan tunanin, wannan ra'ayin ba za a canza mana ba shi ba. To ya yi ƙoƙarin ya kawo ya canza saboda ana ganin shi wani scientist ne, ana ta abin nan, amma Allah ya ba shi nasara ba. An samu Allah wulaƙantar da tunanin nashi. Ina jin ana makaranta ko 'yan boko masu ma in suka suna raddin wannan theory din nashi. Allah shi kyauta. Da haka Allah ya ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, ku mutane mun halicce ku ne daga ɗa namiji da ƴa mace. Kun bambance wannan abun ko? Allahu akbar. Allah sarkin hikima mala. Kaga sai Allah ya sa wa ɗan adam namiji tsananin buƙatar mace, ita ma sai Allah ya sa mata tsananin buƙatar namiji, saboda yana so duniya ta gudana a haka. Ba wanda zai iya rayuwa mai kyau comfortably ba ta ɗan uwan shi ba. Ko haka ba ne ba? Ka je ka samu mace wadda ta isa aure, za ga duk wani tasarrufin da ta in ba a gidan miji ba ne sai ga bai dace da ita ba. Kula da kyau, in dai mace ta isa aure, duk wani tasarrufi za ta in ba ɗakin mijin take ba, ba za ta ji natsuwa ba, za ga abin bai dace da ita ba, za ga ita ma dai tana dai ne kawai. Ana ta kama kama a ciko a ciccika dai a ce eh daidai ake tafiya. Kai in tafiya tafiya sai ka ta hands down ta saki dole. Ko kula da wani abu? Taro kyau kenan. Amma ko yarinya ce ana cewa ta tafi ɗakin miji, sai ka je ka same ta, na'am, ta samu kwanciyar hankali. Kowa ya huta, ita ta huta, kowa ya huta. Amma in tana nan a gidan da baban ya zo kalli ta, ki Allah ka kawo mata miji, kaga sadaka yake. Eh mana, wani uban da ya zo kalle su guda biyar a gaba sai ka ji ras gaban shi ya faɗi. Ina fatan zaman shi lafiya ce ba su a gidan nan, suna gidan miji. To wani hikima ce ta Allah ya hukunta haka. Sannan shi namijin shi ma cikin azaba yake bai da mata, cikin azaba, yunwa kawai ta ishe shi. Ina fatan fahimta. Ka sun ce na'am. Eh, da ruwan ti in ya samu wake dan ba. Eh, Allah yunwa kawai ta ishe shi. To kaji ko suna malam zai gan shi yana ta wani tangari, a gan shi wani abin tausayi kawai, yana wani sambatu sambatu, wani zarar zarar haka da ga mutum haka nan cikin naƙas yake. Da an ce an ɗaura mai aure sai ga yana ta murna, ana ta murna baki hannan ana iyali ya ce alhamdulillahi. To haka Allah ya hukunta lamarin. Shi sa muke faɗa da tunanin bature na depopulation. Da yawa musulmi ba su ma fahimci abin da ake ciki ba, sai suna te wannan ɓannar. Depopulation shine a hana yaɗuwar ɗan adam da yawa. Wai suna cewa ɗan adam ya yawa a wannan duniyar. Oh, kai da baka ba kowa komai, arzikinsu ba a hannun kai ba, ina ruwanka? Wai a'a, duniya ta yawa yanzu, ana da mutum sama da biliyan 6, to yanzu aka ƙara abinci zai kaɗan. Ha, dan Allah, shekara 20 da ta wuce mutum da wani ba mu kai biliyan 3 ba ma a duniya. Shekara 20 da ta wuce da muka ninka yanzu, akwai wanda rasa abincin ne? Kai har yanzu abincin ma ya fi samuwa a sama da da.
Ma baka sani ba. Yanzu nan duk kuna da riguna ta kai 5, ta kai 10, wani ma yana riga ta kai 30. Amma wallahi an lokacin a shekara 30 da ta wuce, wallahi za ga mai riga guda uku mai arziki ne. Kuma wannan asin da asin da kuke gayu, har da hula ma sai a ce bari mu gani, eh, wannan ta yi matching, wannan ba ta yi ba, a ɗauko wata. Ha, na ake ta wani maganar matching. Caskurege za ka yi kawai ka fita. Ka san caskurege dai ko? Riga kala daban, wando kala daban, ko ba abun kunya ba ne haka ne kuwa? Ina fatan fahimta. Shi ne sai ka ji washe yana cewa asin da asin sai ɗan gata. Ka san asin da asin? Shine riga da wando iri ɗaya, su ake cewa asin da asin. To aka ce sai ɗan gata a da. Kenan abin da ke zo gane arzikin da muka samu yanzu fa ya fi na wancan fa. Duk gidajen mana ana cin shinkafa, amma lokacin da shinkafa sai gidan masu kuɗi, in baka sani ba. Shinkafa ba sai da sallah ko a gidan masu kuɗi, kuma shinkafa ta sallah ma mai zabuwa, buza ake ce da ita ko mai zane-zanen nan, eh, ko mai warin kashi ko. Yau zamanin Shagari kenan da aka zo mana da ita daga waje. Abin da muke cewa shine, menene dalilin da yasa Bature baya so a ringa auratayya? Me yasa Bature baya so a haihu? Me dalilin shi akan haka? Me zai sa za mu taimake shi akan wannan tunanin? Akwai tunanin da Annabi ya sa, akwai abin da Manzan Allah zo da shi, shine a yawaita aure, a haihu. In ka duba Ƙur'ani ciki ta waje, yana karantar da kwaɗaitar da mene? A yi aure. Yana kwaɗaitar da mene? A hayayyafa. Don har Allah yana goranta wasu cewa yawa fa arziki ne, yawa ni'ima ce. Ku tuna saboda yawan da Allah ya muku, ku bauta wa Allah, kar ku shirka da shi. Mutanen Annabi Salihu ne ko Annabi Hudu ko? Wazkuru ala Allahi, ala Allahi ko? Azkuru ala Allahi ko? Na'am. Wazkuru idh antum qalilun, idh kuntum qalilun fakaththarakum. Ku tuna lokacin da kuna ɗan kaɗan, sai Allah mai da ku masu yawa. Ashe yawa arziki ne. Ina fatan fahimta, yawa arziki ne. Amma yanzu abin da ake so shine a ce mu rage yawa. Kuma wai za a rage, saboda rashin imanin Bature da Bayahude, wai mu 'yan Afirka da ƙasashen Musulmi ake so a depopulating, mu za a rage ba su ba. Shi sa polio ga ta nan an kawo don a rage mu. An ƙirƙiro yaƙi na ƙabilanci tsakanin kudu da arewa, an kakkashe. Yaƙin Biyafara mutum nawa aka kashe? Wajen miliyan nawa aka ce an kashe? An ƙirƙi yaƙi na Maitatsine, an ƙirƙir kaza, an kira mana wata abawa ita Boko Haram. Yanzu ga kidnapping ana ta fama da ita. Gobe me za a kawo ba mu sani ba. Saboda mene? Duk dai aka kashe mutane. Sannan to abin da ya fi wannan kashe-kashen bai kai illar kashe ƙwaƙwalwa da ake wa mutane ba. Shine yanzu duka a masallacin nan da yau mu arga an yaƙi zukatanmu akan magana aure da magana haihuwa. An sa wa kowa tsoron karkai auren nan akwai matsala, karkai hau sama da guda biyu akwai matsala. An jefa mutane wannan mummunan tunanin. Karatu muke da mata a nan wajen, irin wannan zancen ya ɗauko magana family planning. In ka je asibiti ba za a baka magani kyauta ba, haka ne ko ba haka ba? Ba za mu, amma in ka ce za ka yi family planning, nan za a baka kyauta. Kai ka ji fa, in shi za ka yi nan za a baka kyauta, amma maganin ciwon kai da maganin zazzaɓi shi sai ka siya, amma maganin family planning da waye da wasu kuma za a baka kyauta. Sannan kullum macen da ta haihu sama da yadda suke so sun ta damunta kenan. Ke yanzu kamar ki kin haihu kaza, ke ki daina kallon kaza kaza, haihuwa har guda bakwai, ta ina za ki kai su? Wai na kaza za su tace kwaikwai akan wannan lamarin. Ni na san matar da suka yi irin wannan abun, haihuwa nan ta ce 10, suka ce kai, suka taru a kanta, ku zo gani haihuwa ta 10 za ta yi wannan. A'a, kaza kaza, dan kin ganki da kaza kaza, wallahi ki haihu jikinki rauni yake kaza kaza, suka ta abin nan. Ta ce kuma kaga, ta ce kaga mama na kuma 12 ta yi, ni watakila kuma 13 ko 14 zan yi watakila. Ga ustazai su ba akwai magana, ina fatan fahimta. To shine sai mata a nan suke ce mun, malam, maganar family planning ɗin nan fa Ta fai ƙarfi, ba fa mu mata muke ba yanzu. Na ce kamanya ni tsammani na da mata ke zuwa su yi family planning, maza ba su sani ba. Sai suka ce min a wallahi mazaje ne ke tursasa su yi family planning yanzu. Na ce Allahu akbar, Allah sarki, ai matsalar jahili kenan, ba ilimi. Ta ce a malam, a nan cikin ku 'yan salafiya. To kaji malam Khamis, za kaga ko liman ne ko ya ce wallahi akwai su.
Wata ita ko in ta samu ciki ba ruwan shi tunda ya ce kai ta ciki.
Inna lillahi wa inna, kun ji abin da malam ya faɗa, wai wata idan ta samu ciki shikenan sun baran baran da gidan kenan. Me laifin ta? Wai ta yi ciki. Eh.
Sosai malam, ana ta ma shiga rikici irin wannan darajar faɗa akan irin wannan da an yi ciki abu ya zama tashin hankali za a
A'a, inna lillahi wa inna ilaihi, kuma musulmi.
Malam cikin gwamnan ba mutane nan
To kun ji annan fa shine mata a nan suka ce, ni ne mamaki, suka ce wai a cikin mu nan wanda akwai masu wannan tunanin da ta ɗau ciki ta shiga bala'i.
Malam, akwai wata magana da Malam Albani ya yi, shine suke capitalizing a kai.
Na'am.
Cewa ba yake ta sako 'ya'ya ba, tarbiyyar su. To ai ka sako su, abin da ake nufi ka tsaya kai tarbiyyar su. Na ce ku je gidan Malam Albani gani 'ya'yan shi nawa. Shi ba ya albarka a yau.
To na farko dai shi malam Albani mun sha faɗa, shi kan karan kan shi ba hujja ba ne. Shi kan karan kan shi ba hujja ba ne, abin da ya kanta shine hujja.
Kuma ga aikin shi.
Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan a aikace malam Albani mata huɗu gare shi, ba wanda ba ta haihuwa. Dan me zaka ce wai Albani ce ka a ta zuwa ya? Abinda Albani ke nufi da wannan magana, mu bari mu fassara maka, ahlul makkata adara bi sha'abiha. Mu za mu ku fassara me Albani ke nufi. Abin da yake nufi ba wai ka zubo ƴaƴa kai watsi da su ba. Wa zai bi wannan abin? Ba wai abin haihuwa yake nufin kar a yi ba fa. Ai to ai shi ma yana faɗa da family planning din. Akwai kasakasai da ya maganganu tun muna muciya ke wannan maganganun, muna karatun fiqhu sunna, yana faɗa da maganar family planning ya caccaka a kanta. Ashe kaga kai ka fassara kanka abin da yake nufi. Abin da yake nufi shine in ka samu ƴaƴan ka tsaya tsayin daka kai tarbiyyar su. To kuma abin da Allah ya faɗa kenan, dan da Allah ya kwaɗaitar da mu cewa ayi aure, fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Aka ce sai in kana da matsala, in khiftum Allah ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Amma in baka ba, ƙara wuta daga ɗaya zuwa gaba ne. Ina fata mun fahimci wannan abin. Sannan Allah ya jawo mana aya Qur'ani cewa wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum, habbayi Allah ce ku aurar da bayi su ma. Sannan Allah ya nuna mana su suka bi tsarki a duniya. Allah ce to annaba ma gaba ɗaya, wa ma arsalna ne ko min illa waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Annaba an sa masu mata da zuri'a da 'ya'ya. Ashe kaga an kwadaitar da mu ƙarin aure, haihuwa da yawa da kaza. To sai kuma Allah ya faɗi abin da ake buƙata shine ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Ku tashi ku tarbiyya. Ina fatan fahimta. In ka haifa sai ka tashi kai tarbiyya da gwargwadon ikonka, da gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe maka. Kuma ku sani cewa kuɗi fa ba su ne tarbiyya ba. Ya kamata ku fahimci wannan abin, tarin kuɗi ba shine tarbiyya ba, domin da tarin kuɗi tarbiyya da duk ƴaƴan masu kuɗin su fi kowa tarbiyya. Amma haka abin yake? Ashe ba kuɗi ba ne tarbiyya. Sai ka samu wani ya makarantar ta na gantali da kuke cewa LEA primary, sai ka je jami'a ga su dokta nan ku je ku gani, sai ce wannan makarantar da ai a tam ana biyan miliyan 3 ne, sai zo gaba ɗaya ka bashi a same maka dubu dubu ya rasa inda zai kamu. Ana lacca bai san ina aka dosa ba, sai dai yawan gaisuwa da baban shekira ka ya zo gaishe ka. Ina fatan fahimta. Ashe ba shi ne tarbiyya ba. Wato abin da sa ba kwa ganin mummunan tarbiyya 'ya'yan masu kuɗi, saboda su systematic iskanci suke yi. Kun fahimta? Ba za su zo titi suna shan wiwi ba kamar da 'yan talakawa za su iya sha wiwi a titi. Kun fahimci wannan abun ko? Ba za su ɗauki sanda su yi wannan ba, suna buga sanda suna wannan abun ko wani iskanci da ake. Amma mene za su je ɗakin su a yi shayin wiwi ɗin a sha, a kawo koken su sha, wanda ɗan talaka bai ga kuɗin siyan koken ba.
Ina fatan fahimta. Su je swimming pool su yi tsirara da 'yan mata. Hotel da aka kama Abuja da wurare daban-daban inda suke zuwa suna wani abu. Talaka yana ikon zuwa swimming pool Hilton ne ko kuma Agro ko wani hotel je zai wani iskancin? Bai da dama wani abu. Suke hawa jirgi su tafi Dubai ko sabbin Misar ko ina da iskanci. Haka suna wannan abin, su ne masu kafa kowa ƙin yin sallah, rashin jin magana, rashin amfani ga al'umma. Sannan suke da bindigogin kai baka su kashe ka ko su ɗauko ɗan haya su ba da imani aje a kashe wani. Shi suna iskancin ke ko gane kuɗi tara su ba shine tarbiyya ba, ko zaman ka mai kuɗi. Ashe da Allah ce ma bai ɗora mana abin za mu iya ba, in dai har ya baka arzikin haihuwar, to in Allah da inda niyyar tarbiyya a cikin zuciyarka, to za ka iya yi abin da Allah sauƙaƙe maka. Ina fatan fahimta. Da wurin abin da Allah sauƙaƙe maka, za ka iya tarbiyya ƴaƴa da Allah ya baka. Jama'a, kuma wani abin ko? Da haka kuna ji abin da muke cewa shine wannan yaƙi da aka ɗauka aka buɗe shi akan musulunci shine wata aƙida ce, shine a rusa family, a rusa gidaje irin na musulmi, ai kace-kace da su, a zige 'yan matanku da matanku su ce ba su da aure, tunda sun ce ba za su yi aure ba, kuma dole sha'awar saduwa da ɗa namiji tana nan a tare da shi, ba ta isa ba, kowace ce kowace ce tana ƙara girma, sha'awa na ƙara burin ƙasa a tare da ita. Kuma a ce to kuma an ba ta ‘yanci su haɗu da maza su yi wasa. Kai, ƙarya ne wallahi. Ke ƙarya ne wannan magana a ce ai abin nan, wallahi sai wani shaidan ya faɗo. Ba ma so mu cika ku da labarai irin wani abu ne da aka gama da gasar da yawa sun je makarantun, sun je wata ma da hadda ta je, amma wallahi kafin ka je haka shikenan abu duk sun cancanza. Uban ya ce ai sai ta yi boko, tun tana dogon hijabi zai ganta da samari suna yawo a jami'a kawai. Shi ma da kace ba zai aure ba, ƙarya ne, sai ya san da ya huce. Ashe kagar auren shine maslaha da shari'a ta kawo da shi, kuma aihu shine maslaha. To mu ba za mu yadda ba da wannan tunani din. Dole malamai su tashi su wa'azi, su karantar, a wayar da kai, a nuna mutane cewa su tashi su dogara ga Allah, su tashi su nemi na kansu, su yi ƙwazo, su cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne burin shi na cewa a hayayyafa, a samu 'ya'ya da yawa a cikin wannan al'umma din. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. Ba zan cikin ku da abin da ana faɗa, ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda yake da iko je ya aure. Ba matsalar iyanku ne arga an yaƙi tunaninsu. Shi kai yanzu fa ka shiga jami'a fa mahaukaci ne kai. Allah ya kyauta. Na taɓa ku labari, akwai wata anguwa cikin anguwannin musulmai, cikin anguwannin musulmai, wai yaro fa tunda shi yanzu bai aure ba, an ƙi da ya aure, yana jami'a, amma duk yare daga dama zai zo ita gidan kuma fa. Wani ya je sai ce moms, ita ce wane take ce mai sai da abin nan daddy yawa ce yau fa ba ni kaɗai ba ne. A kana da ƙawarka ne, to shikenan. Da haka abinci da nashi da na ƙawashi za a bashi a gidansu, za su kwana da ƙawata da zo daga ita da makaranta, amma fa bai isa aure ba. Kuma wannan abun ba a nesa da nan inda nake magana ya faru ba fa, ba fa a nesa ba. Saboda haka shi bai isa aure ba yanzu, amma ya sai kawo da yarinya kwana a ɗakin ba a gidansu, a ɗakin shi haƙo shi ta kai mai abinci kuma. Wannan abin reality ne jama'a. Wannan ce ta yawa ga ta nan. Kuma ba daɗewa aka yi ba haka wata shi ta kuma ta zo da azumi, ta ƙin azumi. Uwar ta ɗauka al'ada take, ta ga abin nan kwana 2 10 dai ba a gama. Ta ce wake yanzu ba ki gama al'ada? Ta ce ai ta ba ta azumi, ta daina. A kama ba ki azumi? A ita azumin nan duk ba ta yi da sofa ta. Ai ke musulma? Ta ce ita ba musulma ba ce, ba musulma ba ce. Ai abokinta ta ɓake farfaɗo wani inyamuri ƙato, ta ce shine yanzu tana addinin abokinta ne. Uwa da uba suka yi kuka na banza, na banza, ko ba haka ba? Kukan banza, kukan wofi. To Allah ne shi kyauta. Wato jama'a, sai mun gyara lamarin nan. Malamai a ta karatu ya kamata a ta ƙara ƙwazo wajen karantar da mutane wallahi, a wayar da kan mutane. Waɗannan gangan da ake kaɗa mana ba ta kai mu ko ina ba. Gashi muna ganin duk duniya ta ishi kowa yanzu, kowa ba a daidai ke jin duniya ba malam.
A ce kuɗi ba ka samu ba sai na haram? Eh, in ka samu ba za ka zauna lafiya ba. Kana da 'yan shanunka ka kasa zama a inda duk abu dai ba daɗi malam. Allah shi kyauta. Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Allah ce mun halice ku daga ɗa namiji daga kuma ƴa ta mace. Wannan sunan jinsi ne, jinsin zakar da jinsin abin nan. Waja'alnakum shu'uban, sannan muka sanya ku zama shu'ub. Wato shu'ub za mu ji ya fassara man cewa manyan ƙabilu wanda ƙananan ƙabilu ke tikewa zuwa gare shi. Misali mu nan ash-sha'bul afriqi, mu nan Afirka ya ɗauka mu a matsayin min sha'ab. Kun fahimta? To ko kuma Najeriya ka ce ash-sha'ab an-Najeri, ina fatan fahimta. Ko kuma ash-sha'bul fullati, ban ɗauki wannan a Fulani. Fulani kaga dukkan cewa muke Fulani gaba ɗaya, amma in ka shiga sai ka ji a bene kuma akwai Baroroji, akwai Haɓoji, akwai Rumawa, akwai Sullubawa, akwai gasun nan ma rututu. Sha'ab ne, ƙabilu ƙabilu, amma duka suna tuƙe akan mene? Su Fulani ne. Ko mun ci abun ko? To haka Sakwata, Hausawa za ka su ma kuma akwai Sakwata, akwai Katsina, akwai wane ne. To ban san Yarabawa ko su ma suna da wannan irin dialection ɗin cewa abin nan, abin nan haka Ibara. To wayannan sunan gaba ɗaya ana ce shu'ub. In ka so ka faɗa abin kuma sai a ce ashab shine nation gaba ɗaya, yankin ɓangare, kamar ashabul arabi. Laraba ana kallon su gaba ɗaya matsayin menene? Ashab. Ashab sini, ƙasar Sin ana kallon su menene? Sha'ab ne. Ashabul hindi, ƙasar Indiya gaba ɗaya sha'ab ne. Ina fatan fahimta. In ga dama ka ce kuma ashabul arabi yanzu ko su ma ana kallon su sha'ab ne. Kun fahimci wani abun ko? Sannan akan iya ce da sha'ab kuma hawaye da mene? Manya-manyan ƙabilu fitattu a cikin kamar ashabul arabi. To akwai kuma Mudarawa, akwai Rabi'awa. Yau na fatan fahimta. To shine sai Allah ce inna khalaqnakum min dhakar wa untha wa ja'alnakum shu'uban, muka sanya ku, wato ni ba san zan fasara da abin da Hausa ba ne. Eh, bangarori ko jama'a jama'a ko yanki yanki. Eh, jigo mene? Jigo jigo. To Hausa ba dabo ba. Shugaba kai za ka rawa, kai ne ba sakwaci ko kai mai ta kulle kace mene mala? Eh, dangi dangi. Yawwa, mergur ya yi kyau wannan. Haka dai sai Allah ya sa ku dangi dangi. Ko ina fatan fahimta. To haka Allah ya sanya mu wannan dangi dangi din. Amma me yasa Allah ya sanya mu haka din? Shine ce li ta'arafu waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, muka sanya ku qaba'il. Su kuma qaba'il shine ɓangare mai girma daga cikin wancan sha'ab din, ɓangare mai girma daga cikin sha'ab din. Ina fatan fahimta. Sai a ce kabilar Qurayshawa. Ina fatan fahimta. To kun ga Qurayshawa su ma menene? Larabawa ne, suna ga cikin sha'abul arabi. Ko kuma a ce kabilar Himrayawa, ko kuma kabilar Banu Tamim, ko kabilar Aus. Wannan kaga duk su ne. Ina fatan fahimta. Domin da malam suka ce kaga akwai sha'ab, akwai kabila, akwai butun, sannan akwai afkhaf, sannan akwai kuma ashira, akwai fasila. Duk dai wajen har guda 12 ne, karkashe karkashe wajen guda 12 Larabawa suke da shi, wanda duk jinsi ne na mutane ake faɗa. To amma abin da aya ta shafa shine Allah ambaci guda biyu ne kawai, bai fallasa li, amma in ka kanta Qur'ani zaka duk sauran sun fito. Inda Allah ya ce wa fasilati hillati tu'i, fasila kuma ita ce ƴar ƙaramar ƙabila, ƴar kaman gida haka, kaman family. Ina fatan fahimta. So sannan kuma akwai wa anzir ashiratakal aqrabina, akwai ashir shi ma su ne, shi ba gida ba kawai, amma ina 'yan ƙabilu da suke kusa, connected, wanda dangantaka ba ta yi nisa ba, ashira kenan su ma. Ina fatan fahimta. Butunin shine bai zo banjin ya zo Qur'ani ba, a ce batsanu fulani, batsanu fulani, ko daru fulani. To a nan Allah mutum manyan guda biyu ne, shu'ub da kuma mene? Qaba'il, su ne manya abin nan. To Allah ya ce wa qaba'ila lita'arafu, Allah ya sanya ku kabilu don ku zama kuna gane juna, litata'arafu, don ku san juna, ba dan kabilanci ba.
Ba dan faɗa da juna ba, ba dan abin nan ba. Hikimar shine yanzu kai ɗin nan da kake Bahaushe, in ka dira America, kana can yawo cikin farare, sai ka ga wani baki da kaftani, sai ka ruga a guje ka kamo shi. Yana wagwa sai rungume ka. Ah, daga ina? Daga Katsina. Ni kuma ai a Ankara nake. Ah, shikenan, Allah akbar, to mu tafi gidana. Ina shine hikima kawai. Amma ba wai dan mene ba, dan kabilanci da jin wannan kabila ta ringa jin tafi wannan, wannan tafi wannan, ba don haka Allah ya halicce mu ba. Shi da za mu kanta. Shi sa Allah da ya tashi ga sai ce inna akramakum. Allah da ma ya ce akramakum inda Allah atqakum, sai kawo harfu taukid. Lallai ku ji fa, ku ji yadda kuke suranta cewa dan ka fito kabila kaza kana ganin ka fi kabila kaza, ba fa haka abin yake ba. Akramakum inda Allah atqakum, wanda ya fi ku girma da daraja a wajen Allah shine wanda ya fi jin tsoron Allah daga kowace kabila ya zo. Kowace kabila in ta zo, to kawai wanda ya fi girma a wajen Allah shine wanda ya fi tsoron Allah maɗaukakin sarki. Da haka kakanka nan a matsayinka na Bahaushe, idan baka tafi fi ka imani, ina fatan fahimci wannan abun, to shi ke na fi ka daraja wajen Allah. Ina fata kun fahimta. Idan Balarabe fi, idan ka fi Balarabe kai kuma imani, to ka fi wannan Balarabe kima a wajen Allah. So abin da Allah ke kallo shine tsoron Allah, shine ma'auni na karamci a wajen Allah maɗaukakin sarki. Jawa kun fahimci wannan abun ko? To yanzu wannan abun kaga idan zama dukkan mun zama musulmai, to duk muna kallon abu a matsayin abu guda ɗaya ne. Kun fahimci abun abu ɗaya muke. To amma kun ga tunda mun kasa fahimtar mafahumi da tsarin da Allah yake nufi akan al'amarin, sai muka rarraba. Kuma Bature sai zo ya ƙara rarraba mu, aka yi boda boda, aka kakatsa mu. Baicin an yi boda boda, sai kuma aka yi mana kuɗaɗe, kowane ɓangaren shi daban. Kai, Bature ba dama. Ina fatan fahimta. Yanzu kana da naira ka je Nijar, to wataƙila an sa, amma kana zuwa abin nan wata ƙasa sai ga ba za a amsa ba, kuɗin ka ya zama aikin banza. Kuma a matsayinka kai fa musulmi ne, amma a baƙo kake, kuma ƙasar musulmai ce. Sai aka rarraba, aka kakkatsa mu abin nan ɗin. Sannan aka sa mana kuma ƙyamar juna da kuma faɗa da juna. Yanzu ku duba recent abin da ya faru ƙiri-ƙiri, banda malamai, Allah saka muku alkhairi, da sauran talakawa musulmi, Allah saka muku alkhairi. Wannan abin da Bola Ahmad Tinubu shugaban ƙasa ya ɗauko, in ba nan Allah ke da yanzu an ƙara farraka tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, da abin da bai shafe mu ba. Juyin mulki, to me shafe mu? Ko a Najeriya aka me shafe mu? Ko a Najeriya aka juyin me yake shafe mu? Mu dai abin da muke buƙata a wanda zai mana adalci. Ina fatan fahimta. Kuma sono ana yin juyin mulki a Najeriya, me yasa ba a yaƙi Najeriya ba? Mulki no mulki sono aka yi a Najeriya, har da zubar da jini ba an yi, amma ba a yaƙi Najeriya ba. Ina ECOWAS take? Ba ta da makaman yaƙi ne? Sai wata baiwa Allah, ita ne ƙasar Nijar, wadda aka ba ta da ƙarfi, ba ta da kaza, shine can za a huce. To da an sake yaƙin nan, me za ka ɗauka? A yanzu haka ma an sa wani ɗan ƙyama-ƙyama da ɗan nisa tsakaninmu da mutanen Nijar, 'yan uwan musulmi. Ba a yaƙin ma, tare da mutane da malamai da an fito an yaƙi abin, an ce ba a yadda ba, kuma har abin ya fasa. Amma har duk da haka ka duba da aka yi abin nan. To haka aka bi aka kacancana mu. Da haka yanzu kashe musulmi ake, ana wulaƙanta a ƙasar Filistin, da yara da mata a wulaƙanta. In aka kawo maza wadda ba fa sojoji ba ne fa, maza ne kawai za a ji a tar da su da gidajensu fa, a kama su a masu tsirara, sai ɗan pant za a ba su da shi kawai, a jera su ana ɗauka ana nuna duniya. Wanda da ƙasar musulmi ce tewa arna haka, ya kuke tsammanin duniya ta ɗauka? To amma tun da an kace kace mu, kowa ya zira, Allah sarki Falasɗina, muna tausayin ku, Allah saka muku. Kawai iyaka abin da ake kenan, iyaka abin da ake kenan. Abin nan daban mamaki. Alhalin fa mu duka ƴan uwa, Allah ce innamal mu'minuna ikhwa, waɗannan mutanen ƴan uwanmu ne. Ba ruwanka cewa kai Bahaushe ne ko Bafulatani ko Babarbare ko Bayarabe ko Inyamuri ko Bakatafe ko ɗan Chinese ne ko ɗan Indiya, waɗannan dai da ake abin nan ƴan uwanka ne. Ƴan uwancin da ya fi wanda kuka fito ciki ɗaya in ba musulunci yake yi ba.
Amma kaga duk an zura ido shikenan. Hatta addu'a ma za ga an gagara a yi. Abu ɗaya biyu fa kawai ƙasashen musulmi za su yi suna tsoron turawan nan ba. Su ce tunda ana zalin kai, su fito ce ana America, Isra'ila, America suna ta'addanci a Palestine, ba zai ya gagara su faɗi haka ba. Ana harin ta'addanci, su ce wa Isra'ila 'yan mamaya, duk ya gagara. Ka ji wannan wulaƙanci da kasance da musulmi suka shiga ciki a duniya ɗin nan. Wai ɗan abin da su shine a su tun da abin ya kama ka mun kori jakadar Isra'ila ya bar ƙasarmu. Duk ƙasashen musulmi sai a ce to duk an yanke hulɗa da Isra'ila. So what? Sai mene? Coca Cola take kawo mana? Dan ba mu sha coca, ni ba na shan ta ba Coca Cola. Shekara shekaru bai cuce ni, kai man kada sha ba abin zai faru. Pepsi Cola da 7 Up da Mirinda duk ba nasu bane? Dan baka sha ba sai mene? Omo ne da suke red ne ko menene wa duk in aka yanke aka ce an fasa sai ba wani abu da a fasa sai wajen Isra'ila yau a ce wai rayuwar musulmi ta gayyara, ba shi, ba shi. Mu ne muka ce ba za mu sayar ma za a sha wuya. Yau dan Saudiya ce ta daina sai da man fetur ɗinta, to hankali ya tashi. Najeriya ma ƙasar musulmi ce ta fasa, Iran ma ta ce ta fasa sai da nata, Iraki ma ta fasa. Ina fatan fahimta. Sau gwal ɗin ma da ake haƙa mace an daina haƙa ɗin. Muke da shi wanda dole dole ake buƙata. Su ce sun yanke sai dai a dakatar da wannan yaƙin, to amma wai shi wannan mace sun faɗa ɗin ya gagara shi ma. Wannan ɗin ma su faɗa ya gagara, su ce sun yanke hulɗa kai jakadan Isra'ila bar mana ƙasar mu, sirar da ƙasar ka ta daina yaƙar ƴan uwan musulmi. A dan cewa waƙi tsakanin, ka duba wakilci, yaƙi tsakanin Hamas da Isra'ila. Wani lokaci za ce tsakanin 'yan ta'addan Hamasawa, ka ji fa? Ka duba da ake faffasar abubuwan. Kai da ake yaƙa ka shekara 75 ana cutar ka, sai ka kai rama so ɗaya sai aka ce a kai ɗan ta'adda ne. Wajen shekara 70 ba kwana ba fa kwana 70 ba, shekara 75 ana cutar ka ba. To sai aka restricting abu akan cewa mene tsakanin Hamasawa da wa? Da Isra'ila. Wanda a ce a tsakanin wannan fada tsakanin musulmai ne da ƙasar Yahudawa. Yau wato an fito da asalin hoton abin kenan. Cewa na fata kun fahimci wannan abin. Amma alwahan ya shafi musulmi, mugun raunin tsiya, hubbud duniya wa karahiyatul maut, san ɗan karen jin daɗin duniya da kuma tsoron mutuwa. Shi ke na samu musulmi gana ana ta mutane wulaƙanci. Allah shi kiyaye. Don haka inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ta'arafu. Wannan karatun za ga wannan ɗan gajeren mutum na raba mutumin nan da aka yi ƙwallon duniya da shi. Me sunan shi ma? Dirgam ne ko menene? Wani ɗan raba mutum da aka yi ƙwallo a Dubai, Dubai ne ko ina ne aka yi? Qatar ne ko? Ya kawo wannan aya kuma ta yi daidai ga karanta ta a filin ƙwallo.